Ga Abdulrazak Ebola ga kuma ɗan wutuwa Shagon Mada a wannan taron da ake yi na Sarki Ɗan Isa Foundation.
Ya zo ya bada wannan kyauta wadda Ɗan Isa Foundation suka bada akan a taimakawa kuɗi naira 150,000.
Ga sarki nan yana jawabi. A Sarki Mamman Bashir Ɗanliti yana jawabi akan kuɗin da za a ba Abdulrazak Ebola da shi da Kamaluddin Shagon Mada da ɓangaren kudu, wanda foundation ɗin ta basu naira 150,000.
Shi ne yasa Sarki Ɗan Isa Foundation suka ce a taimaka musu da su je su ɗan ja ɗan ƙaramin jari. Da aka ce ma zai ɗan yi magana kuma ya bada kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ala wannan gida na gidan ɓamɓarewa. Yau Allah ya kawo mu wannan gari na Gaban Yanya.
Murya sama.
Don aiwatar da abin alkhairin da foundation na Sarki Ɗan Isa ke yi. A yanzu za mu fara gabatar da wannan alkhairai ga tsoffin 'yan dambe waɗanda suke da niyyar kama sana'a. Dama abin da aka shirya foundation kenan dan shi, don a taimaka ma al'umma, ba don jayayya da wani ba, ba don neman fitina da wani ba, a'a, don dai ci gaban al'umma da karuwar arziki ga al'umma da zaman lafiya ga kowa. Da haka muke roƙon Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, ya ba al'ummar mu zaman lafiya, ya ba jama'ar mu zaman lafiya. Duk wanda ya zo a wannan taro, yanda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Da wanda ya zo kusa da wanda ya zo daga nesa, to muna roƙo ga Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma waɗanda za a yi wannan abin arziki, Allah ya sa ya amfane su, Allah ya sa ya amfane su. Shi kuma jagora, Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, ya saka mai da mafificin alkhairi, tare da ciyaman uban gayya Ɗan Liti, Allah ya saka ma da gidan aljanna. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Daga Mustapha Usman Gusau, ciyaman na gidan Sarki Ɗan Isa Foundation.
To mu girma ciyama, a gyara, za a ba su kuɗi. Zai ba da kuɗi, ina kuɗin? A shirya. Idan muka sake dambe guda ɗaya kuma za mu ba wa Arewa. In muka sake dambe guda ɗaya za mu ba wa Gurmaɗa. Idan muka sake dambe za mu ɗauko ƙananan yara. Amma muna son aikin sauri, dan na biya kuɗi na naira 2,000 na shiga gidan dambe. Ina so a mun dambe. Jama'a, a shi ne da shanu a ɗan buɗe ɗan jarida samu abin da suke so. Ga shi nan za mu ba wa Abdulrazak Ebola kuɗi naira 150,000.
To ga kyautar nan an riga an ba Abdulrazak Ebola naira 150,000 a wannan foundation na Sarki Ɗan Isa, inda Abdulrazak Ebola yake wa masoya godiya. Sannan ga Kamal Shagon Mada shi ma ya shigo, inda wannan Kamaluddin, Kamal. Kamal Dini.
Kamar Shagon Mada shi ma zai
Shi ma gashi nan za ba kyautar naira 150,000 a wannan foundation ɗin. Ga kuɗin nan an riga an ɗaga.
Ku shirya. Ga Aliyu ya ɗaura hannu. Ga na shirya ko za a yi sai a yi, za a yi sai a yi wancan. Bayan wannan damben Aliyu.
To Kamaluddin shi ma gashi nan.
Shi ke nan, kusa kasa. Mun gode, a sauka kasa.
To.
A sauka kasa.
Shi ma ya shigo domin karɓar a nashi alherin daga Sarki Ɗan Isa Foundation. Ga Sani Kurna shi ma ya riga ya shigo, sannan ga Dr. Ashir Horo shi ma yana yunƙurowa.
Wannan mazan jiya ne. Mazan jiya kenan. Wanda suka yi aikin sama.
Horo ne shi ma ya shigo.
Mazan jiya. Ashir Horo.
Ga Sarki Horo nan shi ma ya shigo.
Ga Ashir Horo nan.
Sarki Horo
Za mu je ga
ya shigo shi ma domin karɓar tasa kyauta.
Wannan su ba da kuɗin nasu ne. Dan ya kafa musu kuɗin da mazan jiya arewa.
Abubakar.
Kana manta kai.
Arewa sama sama. Wannan kuma za a ba su kuɗi tallafi da Sarki Ɗan Isa, kuɗi naira 120,000 20.
Kake shiga. To ga sunan dai Ashiru Horo da Shamsu Ɗan Zaki da Sani Kurna.
Ko ba ya ne?
Su za su anshi wannan kyauta daga foundation na Sarki Dan Isa Foundation.
Ana tallafa musu.
A wannan lokaci jamawa ne da arewatawa wanda suka ba da gudunmawa a harkar wasan dambe a ɓangaren arewa.
Kasance kenan an yi aiki da fara na burta, fara sarkin dambe, fara na burta, ku je wurin can za a je, za a ba su kuɗi naira 120,000 20.
Za a ba su kyauta ta naira 120,000 20
Ni sarki ɗan Isa Foundation.
daga wannan foundation na
Ɗari ɗari a suka gyara, suka ce 120 20, kuma da cewa. Horo naira 100,000. To Shamsu ne naira 120 ko? Sani Kurna 100. Horo 100. Shi ya biya kuɗin mota ta ba koma Lagos. To Allah saka. Eh, ya ce yana godiya.
Ta gashi nan a Sani Kurna za a ba shi naira 100,000.
Ruwa. Haka muke so.
A ho Ashiroro naira 100,000, sannan Shamsu Dan Zaki naira 120,000, a naira 20,000 nan wanda zai shiga mota ya koma garin Lagos a wannan tafiya. Eh, to foundation ne tana ta taimaka ma 'yan mazan jiya a wannan tafiyar.
Suna godiya ga
Sannan ga Shamsu Dan Zaki yana ma masoya godiya, ga Sani Kurna, sannan kuma ga Dr. Ashiru Horo. Eh.
Sarki ɗan Isa Foundation a gyara tsarin fa. Akwai gyara tsari. In za a gyara tun daga can ƙasa a gyara tsari.
Kamar yadda kuka gani, wato Shamsu Dan Zaki shine zai samu kyauta ta naira 120,000, Sanin Kurna zai samu naira 100,000, haka Ashiru Horo shi ma zai karɓi kyauta ta naira 100,000 daga wannan foundation.
Eh, ya kamata ka gaya ma masu kallo da sauraron cewa Shamsu Dan Zaki 120 20 ɗin an ce zai hau mota.
Eh, a 20 saboda ya taho daga Lagos ba.
Yawwa, saboda su gane.
Wato zai yi kuɗin mota naira 20,000. Duka dai kyautar ta naira 100,000 ce, amma shi Shamsu Dan Zaki an ƙara masa kyautar 20,000 saboda daga Lagos ya taso, saboda ya koma a mota da 20,000.
Naira 20,000 saboda daga Lagos yake. Eh, wannan haka yake.
To wato wannan foundation ku muke jira yanzu dai ku mika wannan kyauta domin a ci gaba da fafata wasan dambe a wannan lokaci.
To Shamsu Dan Zaki, an kira Shamsu Dan Zaki, an ba shi naira 120,000.
Ga Shamsu nan zai fara karɓar kyauta. An ba shi naira 120,000. An ba shi kyauta ta naira 120,000 a
Ga shi nan.
An ba shi naira dubu ɗari da
wannan lokaci.
Dan Zaki,
120. Sani Kurna Horo.
To ga shi na daga kyauta ya nuna.
Dan Zaki.
Kai ya kashi kuɗi sun mai yawa. To bismillah, bismillah, bismillah.
To ga Sani Kurna shi ma an ba shi naira 100,000.
Ga Sanin Kurna nan shi ma zai karɓi kyauta.
Yawa.
Eh,
Yawa. Ba su.
To ga su ma
Sani Kurna yana ma masoya godiya. Sannan ga Ashiru Horo sarkin dambe, shi ma an ba shi wannan kyautar.
Horo. Horo shi ma ya karɓa ta naira 100,000.
Shi ma Ashiru ya karɓa, yana godiya ga masoya.
100,000 shi ma sha ruwa.
To ya karɓa.
Hayya! Har yanzu dai yana kan aikinsa.
Baba Abu.
Eh, sarki Shama Dan Liti.
Da gulma
Ta nan ga ɓangaren Gurmaɗa, Abubuwan Dutsen Mari, Shagon Ɗan Gero tare da cikin Gurmaɗa.
Abun bahago.
Wannan su ma sai
Eh, wannan tsafin jarumai kenan na ɓangaren Gurmaɗa, Abubuwan Dutsen Mari.
To gashi nan wanda kuma za a ba shi 120,000.
Bahago Sani Tarasa
Eh, gashi nan.
Cikin gulma ne 100,000.
sukan gurmare 100,000.
Ta.
Ce wancan babba ne, wannan kuma gurgu ne zai sai magani.
Dukan za su karɓi wannan kyauta daga foundation na Sarki Dan Isa Foundation.
Yan jarida.
Su taimaka musu.
Ah, dawo ta nan. Yan jarida dawo.
Ba ya sha da hannunka, shi ne da hannunka.
Ha.
Ta. Ga foundation nan za su ba da kyauta.
Baba da muka fa, Baba da muka fa shi zai mika wannan kyauta ga
Baba
Yawa ɗan yara kaɗan.
gashi nan
Musbahu.
shi ma gurma ne, da sai ya bai 120,000.
Eh.
120,000.
Ya yi gaba bawan Faransa.
Bawan Tarasa ya karɓi kyauta ta naira 120,000.
Wannan ya sami Faransa. Lokacin noma ne, ya ce ya gode Allah ya saka da alkhairi.
Bawan Tarasa ya karɓi wannan kyauta ta naira 120,000.
Sai abu da hago.
Ga Habu Bahago nan.
Abun Bahago shi ma gurmaɗa ne, shi ma ya karɓi kyauta
Eh, to Abubago shi ma gashi nan, shi ma karɓi wannan
ta naira 100,000
kyauta ta naira 120,000, inda suna nan suna ta godiya wa foundation.
da ashirin. Ga kuma cikan gurmare shi ma ya karɓi kyauta ta naira 100,000.
Eh, sannan ga cika Gurmaɗa, shi ma ba shi.
Shi ma
To daga foundation na Sarki Dan Isa.
To ga sanan dai suna ta godiya,
haka musu
suna ta godiya daga wannan foundation.
wannan daban da za a yi ba, in dai ko turmin da suka wuce su ɗaga da kashe shi. A je ƙasa yau sai su je su
Kenan wannan shine Audu Dan Kiristo, Anas Dogo, a Sani Gidan Ɗan Kande tare da Shagon Amadi.
Ago shago Amadi. Allah ya biya.
Wannan dan Kiristo kenan Abdullahi.
To su suka ce uku, Ta rushe sauka a kai ba ka da kuɗi ba, bari mu haka nan. Yawa je ka a shi rushe to. Yawa suna an ba da kuɗi.
Sauran lagada. Lagada.
Ɗan shagon Amadi, ina zuwa shagon Amadi da kai, shagon Amadi da kai da kai tana gaba ku je ku raba shi wannan tun da mota ya biya ta.
Haka ne yayi, haka yayi, haka yayi. Wannan alƙalan wasa kenan wanda su ma suka samu wani abu a cikin wannan tafiyar. Sa wannan Mai Takwasara kenan, shi ma ya samu nashi kyautan. Eh, sannan kuma Dogon Kyallo shi ma ya samu nashi kyautan a wannan foundation na Sarki Dan Isa. Yawa.
Ba abin da zaka iya yi.
Ya taso.
Ga shi na sarki ya ba su jari. Su je su ja jari. 10,000 10,000. An yi da kawai a hannunka. Don wannan kawai a hannunka. Kana zuwa. Jeki. Jeki gaban sarki.
To ga shi nan a foundation tana ba yara ƙanana jari masu sai da fiya wuta, wanda kowanne yana samun kyautar naira 10,000 10,000. Eh, jari za a ƙara naira 10,000 10,000 foundation take bayarwa tallafi wa yara ƙanana ƙanana. Wannan yariya ta samu kyautar naira 10,000 wani foundation ta bata. Sannan ga wani shi ma an ba shi jari naira 10,000 a wannan foundation ɗin, shi ma ya samu naira 10,000. Sannan kuma ga wani ƙaramin yaro, shi ma foundation ta bayi jari na naira 10,000.
Wanda aka ba su fas, ana ba su jari.
Ta naira 10,000 10,000 foundation take ba yara jari.
Ga shi nan jari. Da wannan za a ba su sarki su ba. Yawa, ga shi nan shi ma za a ba shi jari. Ya je ya ci gaba da jari fiye wata.
Kai, foundation tana tallafa da naira 10,000 10,000 wa masu jari. Eh, ake ba su yara ƙanana su ƙara jari.
Ga shi nan ana ba su jari. A sai an ba da amma ba ka da fas. Sai wanda aka ba fas. Wanda aka ba fas shi zai ja jari.
Barde, Barde, ka kare mana.
Wayan ne kuma ba an gama ba kowa.
Sarki ya hau. A maka sarki ya tafi.